Gaskiyar magana shine tun da shugaba Tinubu ya hau, daga ran da ya ce an cire subsidy na mai sannan, wato tallafin mai a ƙasa. Tun daga lokacin nan kuɗin shiga cikin lalitar gwamnati ya ƙaru ninkin ba ninkin. Kuma kuɗin nan da ya ƙaru, shugaba Tinubu bai tsaya ya riƙe kuɗin nan ba, ya ɗauko kuɗin nan an baje a tebur, an raba kowa abin da ya kamata ya samu. Wato kowace jiha ta samu ƙarin kuɗi mai yawa akan abin da suke karɓa da a cikin kuɗin da ya shigo lalitar gwamnati. Sannan na biyu, ƙananan hukumomi su ma an ware kaso mai tsoka a cikin abubuwan da gwamnati ke samu. To sai dai da me, yawancin ƙananan hukumomin da ke Najeriya, gwamnatocin jihohi ba su ba su daman amfani da wannan dama da gwamnati ta bayar ba. Wato kuɗaɗen da ake ware musu baya zuwa hannunsu. Saboda haka talaka mai abin da ya kamata akan kuɗin gwamnatin, kuɗin da ya kamata ya yi amfani da su a ƙaramar hukuma. To waɗannan abubuwan da ke faruwa, gwamnonin Najeriya sun mai da kansu wasu irin mutane masu ta'addanci a kan lalitar jihohinsu da na ƙasa ƙananan hukuma. Yasa na ce ta'addanci? Gwamna ya mai da kansa wani abu daban, ya mai da dukiyar jiharsa kamar dukiya ce wanda ya je ɗauko bayi ya siyar da su ya samu abin da ya ga dama shi yake yi. Ba sa yin abubuwan da talakawa ya kamata su samu sauƙi. Yanzu ka duba cikin arewacin Najeriya, irin kuɗaɗen da ke shiga hannun gwamnonin jihohin nan, ba za mu zauna mu inganta aikin noma inda talaka zai zo ya samu sauƙi ba, ba mu tsaya mun inganta harkar ilimi ba yadda ƴaƴanmu za su daina zuwa almajiranci, ba mu tsaya mun yi abubuwan da zai ba mutanen karkara su samu ruwan da za su sha ko kuma su samu wani sauƙi akan abubuwan da yake damun su wajen kasuwanci. To kaga duk wannan abun sai muka share muka watsar, sai mu samu 'yan baranda suna yawo suna sai kayi, mu samu 'yan baranda su shiga social media su riƙa tallan mu ce kayi kaza, kayi kaza, abin da ba a yi ba. Mu samu 'yan baranda su shiga su nuna cewa duk abin da gwamna ya daidai. Wannan abubuwan gaskiya shi ne ya kawo mana babban cikas a cikin mulkin demokradiyya a Najeriya. Power da constitution ɗin Najeriya ya ba gwamnoni ya wuce kima, ya wuce hankali, kuma an hana opposition a cikin jihohi da kuma ita kanta ma gwamnatin tarayya. Wato duk wani ɗan majalisa kawai a kawo cokali ne a sa ka a ɗaya. Ba za a zauna a ga menene ya kamata a wa talaka don samu sa'ida ba. Wannan magana da kake faɗi shine gaskiya, shugaba Tinubu ya ba kowace jiha kuɗinta, amma ba wai ya ba su daga aljihunsa ba ne, hakkin ne na jihohi, hakki ne na ƙananan hukumomi, kuma an samu kuɗin nan da yawa. Ina ganin yadda yake shugaban ƙasa dole ne a tsara, domin yana yi ya yi iya ƙoƙarin da ya ƙananan hukumomi an ba su kuɗaɗen su direct, domin me a cire wannan danniyar da gwamnoni suke yi. Amma har yanzu gwamnonin suna nan suna ƙoƙarin su ga sun hana. Na biyu, za ka ga cewa ko jiya yau nan ya cire ministan na kuɗi. Saboda duk lokacin da aka mishi kuka aka ce kaza ba daidai ba ne, ka duba ya ga ya kamata a yi dan a gyara. Domin ina ganin shi shugaba Tinubu ya iya nashi, amma rijiya ta bayar guga ya hana. Idan ba an zauna talakan kowace jiha ya san nawa ne kuɗin da suka shigo jihar sa, ya san nawa ne kuɗin da za a biya albashi da su, ya san nawa ne kuɗin da aka ware wa ilimi, ya san nawa ne kuɗin da aka ware wa kiwon lafiya, ya san nawa ne kuɗin da aka ware wa noma. Shin ana amfani da su yadda ya kamata? Shin talaka na samun moriya ga wannan abubuwan da ke ciki? Yawancin gwamnonin nan za ga cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomin nan gabaki ɗaya sun karɓa sun koma yin aiki a cikin babban birnin jiha. Sai a manyan manyan tituna a babban birnin jiha, su kuma ƙauyukan nan da suke neman kwalbatoci babu. A zauna ba a yin komai, sai a ɗauki kusan rabin kuɗi a ce an mai da shi ana hukumomin da bai shafi actual abin da talakan wannan ƙasar yake buƙata a kan ruwan sha ko lafiya ko ilimi.
Alhaji Usman Yahaya, wasu gwamnonin suna bayyana cewa sun kasa shiga lungunan karkara ne saboda sha'anin rashin tsaro da yake faruwa. Yawanci in an ma ba da aikin kwangilar, da wuya 'yan kwangilan su tafi cikin hankali kwance su gudanar da wasu ayyukan nan. Shi kuma yau shugaba Tinubu ya fito ya ce sha'anin tsaro ba ya rataya ne a wuyan gwamnatin tarayya ba. Su ma gwamnonin jihohi da duk al'umma na ƙasar nan suna da hannu, suna da hanyoyin da za su ba da gudunmuwa. Ya ka duba wannan lamari?
To, gaskiyar magana shine Wannan abin da na gaya maka, wannan barnar ta'addancin da gwamnoni suke wa ƙananan hukumomi shi ne ummul aba'is rashin tsaro a Najeriya. Ka san abin da yake faruwa shine shi tsarin mulkin Najeriya, wato constitution kenan, ya tsara wasu abubuwa na tsaro wanda za a fara tun daga ƙasa. Wato tun daga kan dagatai da hakimai zuwa kan shugaban ƙaramar hukuma, wato a cikin kowace ƙaramar hukuma akwai abin da ake cewa security committee. Security committee nan ya kamata a ce suna zama sau ɗaya a wata. So idan sun zama sau ɗaya a wata, report ɗin za su ɗauka su kai wa gwamna ko su kai wa minista in a kamar Abuja ne. Sannan ana sa report nan ya je teburin shugaban ƙasa cikin ƙasa da sati 3 da aka yi wannan abu. To wannan security committee ba zai yi aiki ba sai idan ƙananan hukumomi suna da kuɗin su. Domin da chairman da sarakuna da limamai da fastoci da shugabannin samari da shugabannin manoma duka ake taruwa ake wannan security committee. Kowa ya kawo abin da yake gani na abin da yake taɓarɓarewar tsaro a gurinsa a kai gaba. To gwamnoni sun hana ƙananan hukumomi su yi aiki. Yaya gwamna ne zai tashi daga babban birnin jiha ya je ward ya ga abin da yake faruwa? Amma kansila zai iya tsowa ya kawo chairman, chairman zai iya kira liman, zai zo zai kai wa sarki, sarki zai zo zai kawo chairman, za a zauna za a yi meeting. DSS na nan, SSS na amin, soja na nan, kowane immigration duk suna cikin wannan kwamiti. Kaga idan aka zauna aka bi, ashe idan an bi a hankali, chairman ya kawo nashi, in an ji akwai wasu 'yan ta'adda a guri kaza, daga nan ciyaman zai samu 'yan vigilante ko da 'yan security, ɗan sanda da sauransu, a tura a yi maganin abin nan. In ya fi ƙarfinsa ya tura shugaban ƙasa, a zo da wannan a tura gwamna, gwamna ya tura shugaban ƙasa. To amma ba a wannan security committee. Gwamna in ya ji an yi harba harba a wani guri sai ya gudu, sai ya zo Abuja, sai ya ga shugaban ƙasa a tura sojoji. Ba komai ne sojoji maganin shi ba. Wata rigimar mata ta taso ne akan kawai makiyaya da manoma. Baka tsaya ka yi ma ya kake so?
Zan ka riƙe wayan.
Dole ne sai an buɗe ƙananan hukumomi hakkin su a arewacin Najeriya musamman, inda za a samu sauƙi, za su ba da ayyuka, talaka za su samu aiki, in ɗan kwangila ya samu aiki, yara za su samu abin yi, za su samu abin da za su ci. Kaga haka zai rage rashin tsaro, kuma za a iya sa ido a ga abubuwan da yake faruwa. In ba a haka ba, to haka za mu ci gaba da samun rashin tsaro a ƙasashen nan namu. Me yasa kaga da abin ya fi tsamari a arewa? Saboda gwamnonin arewa sun fi buɗe ido da rufe ido akan wannan karɓar kuɗin ƙananan hukumomi da ake ci. Yaron arewa ne ba shi da aiki, yaron arewa ne ba shi da ilimi, yaron arewa ne ba abin da zai, sai dai taso ya ɗauko da abin nan ya zo nan ya yi shushana ko ya zo ya goyi ya tafi. Amma suna can masu karɓan kuɗin da ya kamata a tura ƙananan hukumominsu, ya samu kuɗi ya je noman rani kawai, wani abu an hana.
To
Ina ganin in ba an yi wannan ba, gaskiya suke a Najeriya zai wuya a gyara.